Abin da muka sani game da shi sai alkhairi. Wani wanda ake ce masa Sanata Shehu Buba Umar, Sanato Shehu Buba Umar, sanata ne na Bauchi ta Kudu. Wannan sanata tun Allah bai mai da shi sanata ba, mu abin da muka sani game da shi shine alkhairi. Akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu da ya rasu, Sheikh Al'adamawi, ai sananne ne ko? Wannan bawan Allah yana daga cikin waɗanda suka yi tsaye aka biya masa bashi, kuma lokaci ana kula da iyalinsa. Baya so ma a faɗi ko a sani. Irin waɗannan ayyukan alkhairi, gina masallaci, gina makaranta, taimakon malamai, wannan matsalar da take faruwa na kashe-kashe, matsalar tsaro, yana cikin waɗanda muke kyautata wa zato. Ya yi tsayuwar daka, ya ba da kansa da lokacinsa wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar. Wannan shine kyautata zatonmu gare shi. Na faɗi wannan ya fi a ƙirga, wallahi duk mutumin da na sani yana da hannu a cikin ta'addancin nan, babu yadda za a yi ni in ƙaunace shi ɗarfata ai, wallahi, ko minti ɗaya ko sakan ɗaya. Amma almuttahamu bari'un, duk wanda ake tuhuma a musulunci barrantacce ne hatta tathbuta alaihi tuhuma, har sai tuhuma ta tabbata a kansa. To 'yan siyasa suna da yi wa juna sharri, sai suna jifansa cewa shi yake ɗaukan nauyi. Mutum ɗaya bai yiwa ya ɗauki nauyin ta'addancin Zamfara, nauyin ta'addancin Sokoto, ya ɗauki na Kebbi, ya ɗau na Katsina, ya ɗau na Kaduna. Haba jama'a, a yi tunani, mu tsaya mu gaya kanmu gaskiya. Idan kun lura, a kwanakin nan an samu wasu yara matasa suka fito suka yi bidiyo cewa Sanata Shehu Buba Umar shi ke ɗaukan nauyin ta'addanci. Har ma an samu bidiyo a gidansa wai ana loda kuɗi a motar Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ka ci abin dariya. Ga yana akwati, kamar yanzu yadda na zo kayana suna hotel da akwatina. Ran da zan tafi an ɗau akwatina za a kai mota da kaya, sai wani ya ɗau bidiyo ce, to kun ga yanzu wannan aka gama ba malam, daloli ne a akwatin nan. Ba haka ake yi mutane ba? Yanzu kaga akwati ana gungura shi, an ce ma daloli ne, kila tsummo karana ne ga su, ko ba haka ba? Amma kuma ka ce daloli ne mai a ciki. To yanzu wani ya ce ga bidiyo, wannan ɗan agajin da yake loda kayan malam a cikin mota, ɗan agajinmu ne na Izala fa, Ali ɗan agaji, direban malam. Wannan akwatunan fa kayansu ne, kamar ya zo nan garin ya yi sati ɗaya yana yin da'awa, ya zo da mutum huɗu biyar, ba dole a gansu da kaya da yawa ba? To wai kuɗi ne ake ba su. Kuɗin da kake magana yanzu, ni misali nawa kake ganin za a bani in goyi baya a kashe ɗan adam? Eh, dan yi tunanin mu nawa za a bani in ba da goyon baya, ko da matsayina na talaka. To wasu mutane zuciyarsu ba ta da kyau. Idan suna ƙiyayya da kai, sai su ɗauki ƙiyayya su kai ta wani matsayin da suna iya ma ƙarya, suna iya ma ƙage, suna iya ma yarfe, suna iya maka sharri. Wannan ba musulunci ba ne, siffa ce ta munafukai. Wa idza khasama fajara, annabi ya ce idan an yi husuma da shi sai ya fajirci, ya wuce iyaka, ya wuce makiɗi da rawa. To wannan sanatan da nake ba da misali, abin ya yi yawa, yara masu neman su samu kuɗin TikTok, duk abin da ya zo musu ba bincike. Ɗaya daga cikin yaran nan, Allah shaida ne, na kira shi mun yi sama da awa ɗaya ina tambayar shi, maganar da ka zo kana ɗorawa a TikTok kana yadawa cewa Sanata Shehu Buba yana ɗaukar nauyin ta'addanci, yana ba Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah kuɗi don aje a kashe mutane a daji, wannan bayanan da kai a ina ka same su? Ai an fito ne an faɗa, idan ba gaskiya ba ne ya fito ya karyata. Mutum dattijo sanata shi zai fito yana sa'in sa da kai a matsayinka na wanda, haba jama'a, akwai daidaito a ciki? Kaga yaron nan mun kai awa guda ya kasa bani wani dalili, har na masa alkawari na ce to wai taron da ake yi na ƙoƙarin sulhu da samun mafita.
Idan kana so ni zan kai ka taron, ka zauna a yi da kai, ka ji abin da ake faɗa. Sai in ka fito daga taron, duk abin da za ka faɗi ka zo ka faɗi. Amma ka yi ƙoƙari ka je, saboda fata bayyanu in ja akun fasikun bi na bayin fata bayyanu. Ban yanke mishi hanzari ba, wai sai dai in kawo mai malam ko in sa malam ya kira shi. Ka duba yara ƙanana, kai ba malamin addini ba, kai ba wani mai ilimin zamani ba, kai ba wani haka kawai yaro ƙarami a je a ɗauko malam a kawo mai bayani. Duk irin haka suke yi. Suka ɗauko bidiyo na ƙarya suka yada. Masoyan Sanata Shehu Buba suka ɗauke wannan magana suka kai ta kotu, cewa suna so a nuna musu inda yake ɗaukan nauyin ta'addanci. Yanzu haka mutanen da suke wannan suna nan a kulle, an ce su nuna sun kasa. Ina ga wasu daga ciki ma sun fito sun ba da haƙuri, kamar shi wannan yaron Allah ya taimake shi, ya fito ya ce a yafe mai. Akwai wani yaro a yankin Borno, shi ma ya fito ya ce a yafe mai sharrin da ya yi wa sanata bin nan Alhaji Nuhu Ribadu, NSA, National Security Advisor Nuhu Ribadu. Ya yi ta yi wa Nuhu Ribadu yarfe da ƙarya da ƙage da ƙazafi. Daga baya kuma ya fito yana cewa a yafe mai. Alhamdulillahi, in mutum ya ji tsoron Allah ya bari har ya fito ya ce a yi mai a yafe masa, ai akwai sauƙi akan wanda ya tamadi ya tamada yana ci gaba baya bari. Wani irin masifa al'umman mu take a ciki. Yanzu da za a ce ihu ɓarawo, a ƙa'idan musulunci za mu ci gaba da dukan shi ne har mu kashe, koko za mu tsaya mu yi bincike kamar yadda Allah ya umarce mu? A yau fa a nan waje da wani zai nuna wani yanzu ya ce ya zagi annabi, wallahi kafin a ankara an raba shi da ransa. Ba haka aka yi wani a Sokoto ba? Bawan Allah yana wajen sana'arsa, wani ya mai ƙarya wai ya zagi annabi. Wai annabi abokin wasanmu ne? Duk wanda ya tashi wanda annabi zai wasa, an zagi annabi. Annabi ne abokin wasanka? Yau fa in kana kin makwabcinka, ba abin da za ka yi ka more mai kawai ka ce ya zagi annabi. Tunda al'umma ce da ba ta aiki da Ƙur'ani, yanzu za ta kashe shi, shikenan ka huta.
Ba fata bayyana.
Ba fata bayyano, ba fata sabbatu. Duk wanda aka ga dama yau za a kulla mai sharri. Wane dan ta'adda ne, wane barawo ne, wane bin mata yake yi, wane dan luwaɗi ne. Da an ga wani yayi kuɗi sai a ce ai dan luwaɗi ne, dan shan jini ne. Ila kai ma kana da irin wannan experience, wane din ai dan shan jini ne, shi yasa yayi kuɗi. Kai kuma dan hasada, kuma da talaucin zaka mutu. Shine ka'ida. Jama'a muna gane wannan? Mu yi ƙoƙarin wanke zukatanmu. Ka zo talabishin, ka zo midiya, ka ce na ɗan ta'adda ne. Ka san ma'anar ɗan ta'adda? Ka san abin da ta'addanci yake nufi? Haka kawai wane dan ya saba ma a fahimta. A yau fa akwai wanda ya taɓa ɗaukar bidiyo na ya kafe wani, ba zan riƙe sunan shi ba, amma ko yanzu na gan shi zan gane shi. Wani mai jiki haka dai kamar mutumin yankin Borno ne haka, yadda nake jin Hausar shi. Kun ga irin malaman da ba sa jin tsoron Allah, masu goyon bayan gwamnati, kaza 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 kaza. Mutum na farko da ya mai comment ya ce, amma kai baka tsoron Allah. Ya ce mai a ƙasan nan ba mu san wanda yake gaya wa gwamnati gar da gar ba kamar yadda wannan bawan Allah yake gaya wa gwamnati. Don Allah ni ne fito na fito da shi. Al'umma duk ban ga mutum ɗaya da ya goyi bayansa akan abin da ya faɗa ba. Ka rasa bai san ni ba, bai zauna da ni ba, ba ya da wata alaƙa da ni, kawai wani ɗan ɓalli ne da ya ɗauko maganar daga farkonta da ya gane abin da aka ce. Wannan shekarar da muka tafi aikin hajji, na yi sha'awar yadda larabawan nan suke. Idan suka zo ɗakin Ka'aba sai su ta roƙon Allah ya zaunar da ƙasarsu lafiya, su ta roƙon Allah ya taimaki shugabanninsu su musu adalci. Mu kuma gaskiya ba haka muke ba. Yawa ɗirka ashar muke gaskiya. Gaskiya ne, wa ba ɗaya ba ne. Su sun saba da roƙa masa Allah ya shirye su, mu ba haka muka saba ba.
Mun dawo ɗaki muna hotel. Na yi wani magana bidiyo minti 19. A ciki na jawo hankalin hukumomi wajen kyautata wa 'yan ƙasa. Na yi minti 19, ai yana da tsawo. Daga ƙarshen bidiyon sai na ce, Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Duk wanda suke tada mana fitina a Najeriya, mun san su ko ba mu san su ba, Allah ya mana maganin su. Muna roƙon Allah ya gyara shugabanninmu. Muna roƙon Allah shugaban ƙasa inda yake daidai Allah ya bashi iko ci gaba. Inda yake kuskure Allah ya bashi iko ya gyara. Sai wani ya yanke iyakacin nan, sai ya zo ya ce ga wani nan shugaban ƙasa ya kai shi Makka, yanzu ya lalace ya koma yi ma shugaban ƙasa addu'a. Wallahi haka a cikin minti 19 ya yanki ƙasa da minti 1, sakanni ya yanka. Wai shugaban ƙasa, yanzu idan muka tsaya gaban Allah ranar tashin alƙiyama zai iya kawo inda shugaban ƙasa ya kai ni Makka? Ni ba shugaban ƙasa ya kai ni Makka. Ana gane wannan? Me yasa mutum sai ya faɗi abin da lahira zai yi tsuru-tsuru? Ko ba haka ba? Wai wannan dan shugaban ƙasa ya ba shi kujera hajji. To bai bani ba. Kuma ma inda an bani, ni ne ban dace a bani ba, an ba karuwa, an ba ɗan daudu. Malam ni me na tare maka? Ko ba haka ba? Eh? Gara ni zan yi addu'a ma. A wannan aikin hajjin mun gamu da 'yan dirama, mun gamu da gasu nan karuwai ma'arufai, suna kiran kansu karuwai da kansu da kansu. Ga 'yan daudu, mutane wanda ba su da alaƙa da addini, duk an ba su kujerar hajji, duk mun gamu da da yawa. Mu ya ba za a ba mu ba? Kuma wai ka ɗauka mu Allah ba zai ba mu kuɗi mu biya ba? Ya kake fahimta abin ne? Mu Allah ba zai taɓa ba mu kuɗi ba? Kai kalle mu da kyau ka gani, Allah zai ba mu. Eh, Allah zai ba mu har mu biya ma wani. Insha Allah ta'ala. So don haka har kullum duk wanda ka ga yayin ko ɗan guntun bidiyo, wallahi akwai wanda bai da aiki a rayuwarsa sai dai yanko ɗan guntun bidiyo da muka yi wata magana, ɗan guntu sakanni, ya sharhi na minti 10 yana zage-zage na maganganu. Amma duk da haka ba ma fata kowa da sharri, da fadawa cikin sharri. Abinda muke wa kowa fata shine shiriya. Yau akwai mutanen da in dai ba gwamnati ka aibata ba, ba ka burge su. Su haka suke. Abinda kawai suke so ka aibata gwamnati kawai. Idan ka aibata gwamnati kai ne malami, in baka aibata gwamnati ba kai ba malami ba ne. Ka'idan mai wa'azi zai taɓa gwamnati, zai taɓa ma'aikatan gwamnati, zai taɓa 'yan kasuwa, zai taɓa mutanen gari, zai taɓa masu sana'a hannu. Shin wai waye cikinmu na ƙwarai ɗin? Idan aka ce a zo a bibiya, waye na ƙwarai? Wanda ya tsara abin da Allah ya ce ya tsare, wanda ya tsara abin da manzon Allah ya ce ya tsare, waye shi? A ina yake? Dukkanmu ba lalube muke a duhu ba, ba ɗan ƙoƙarinmu muke yi ba. Idan aka ce kowa a bincike shi, abinda muke aikatawa za mu so a gan shi ma? To da haka ba alkhairi ba ne. Allah ya gyara zuciyarmu. Allah ya keɓo bayi, Allah ya bada iko a ainihin gyara. Wasunmu jin labari ke da wuya har sun yaɗa shi. Allah ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmu. Kada ka faɗi abinda ba ka da ilimi a kai, saboda inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Allah zai tambaye ka akan jinka, akan ganinka, akan abin da ya shafi zuciyarka. Allah ba zai barka ba sai ya tambaye ka. Shaidan yana kwaɗayi ƙwarai ya ga ana yaɗa jita-jita, ana fitina, wane ya zagi wane, wane ya ci mutuncin wane. Wani fa wai yaushe ne in za ku iya tunawa, aka ce an tura wa malamai kuɗi, Tinubu ya ba malamai kuɗi Su hana zanga-zanga, kowa an tura mai miliyan 16 ne ko? Sha nawa ne? 17, wai ta OPay. Wato Tinubu ne yake aiki da OPay. Aba mala. Wato idan mutum zai yi sharri sai Allah ya toshe mai basira, sai ya yi sharrin, a cikin sharrin sai a gane wawa ne shi. Wai Tinubu da kanshi ya tura malamai miliyan 17 bakwai ta OPay. Tuntuni nake neman ni ina nawa, ni ma a tura mu. A ko ba haka ba? Ai wannan ture-ture da yake ni ma na cancanta. Kaga wannan sharri ne aka yi. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Aka samu wani wakilin Yahudawa shi ma ya fito ya ce Sheikh Abdullahi Balalau an ba shi kwangilan miliyan 150, ya cinye kuɗin bai yi kwangilan ba. Haba, aiko aka ɗau bidiyon na aka yi ta yaɗawa, musamman 'yan bidi'a dillalan sharri da maƙaryata aka yi ta yaɗawa. Wani dattijo, wani wane ne sunansa, shi ma a jikin sunansa akwai Lau, da yake Lau ɗin gari ne a jihar Taraba, sai ce ni ne mutumin da aka ba kwangilar da ake faɗa, kuma kwangilar da aka ba ni na yi, ba Sheikh Abdullahi Bala Lau aka ba ba, ni aka ba kwangilar na yi. Wasu ka ce a'a ba kai bane, dole shi ɗin ne dai. Wai ba shi, mutum ya fito ya ce ni ne wane, kuma kowa ya san sana'a ta kwangila, ni mutumin laune, gashi gashi ya faɗi sunansa, amma har yanzu ba a yadda ba, wai sai an kulla wa shugaba Balalau sharri. Yanzu wannan ina ya za a yi waɗannan rayuwarsu ta yi albarka? Ba a ce malamai ba sa kuskure ba, ba a ce malamai ma'asumai ba ne. Manzon mu Annabi Muhammad shi kaɗai ne ma'asumi, shi kaɗai ne baya kuskure. Amma me yasa idan ka zo faɗin laifin malami baka haɗawa da alkhairansa? Sai a auna, in kai baka da hankali ko baka da rariyar tacewa, ai su mutane suna da rariyar mai tacewa. Mutum yana koyar da addini tun yana matashi, tun gemunsa baƙiƙirin har ya koma fari fat, sai aka ce abin da aka same shi tuntuɓe ɗaya, in ma ya tabbata, ai kafa bil mar'i sharafan an tu'adda ma'aibuhu, ya ishi mutum ɗaukaka a iya ƙirga aibobin shi ba. Wani fa aibun bai kirguwa. Waɗanda suke zagin malamai ɗin nan fa suna ƙoƙarin cin mutuncinsu da fito da aibunsu. Malaman sun fi ubanninsu, wallahi sun fi su kowane irin mutunci. Babu gudunmuwan da iyayensu suka bayar irin na malaman. Wato shi wanda baya da mutunci so yake ya zubar da mutuncin masu mutunci don a zama ɗaya. Abin bai wuce haka ba. To shi kuma Allah ta'ala ya riga ya ba wasu mutane daraja, duk yadda ka so ba za su yi ƙasa ba wallahi. Kwanan nan naga wani ya fito yana aibata Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Ya shiga studio ana masa tambaya ta ilimi. Aka tambaye shi idan mace ba ta da lafiya nauyin jinyanta yana wuyan waye? Ya ce ba ya da aya, ba ya da hadisi, ba ya da wani dalili da ya tabbatar da nauyin jinyanta yana kan miji. Amma malaman fikihu sun ce nauyin jinyarta yana kan iyayenta. Ku ji maganar, yanzu akwai maganar shi nan cewa bai da aya da ta ce kaza, bai da hadisi da ya fayyace bayani, amma ga abin da malaman fikihu suka ce. Yanzu in kana da zagiwa za ka zaga malaman fikihu, amma ba Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ba. Amma da yake shi mutumin banza kullum mutumin banza ne, so yake cin mutuncin masu mutunci. Kuma wannan ai tambayarsa aka yi, ya faɗi abin da ya sani. Tun da shi Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ba ya da ilimi, ga ɗan ilimin shi kaɗan ne, kai da kake da ilimi sai ka fito ka kawo ayar da ta ce a'a nauyin jinya yana kan miji, ko ka kawo hadisin da ya ce nauyin jinya yana kan miji. A nan fa ba muna goyon bayan wai idan yarinya ko mace ba lafiya a maida ta ga iyayenta ba ne, ba haka muke goyon baya ba. Amma shi ilimi ba abu ba ne da za ka faɗi ta shari'a ka faɗa kawai mutane su ƙyale ka ba hujja, a'a sai ka kawo dalili. Misali inda Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya ce nauyin jinyanta yana kan mijinta, sai aka ce malam ba mu aya, Ina take? Malam ba mu hadisi, ina yake? To kun ci alkitabu wa sunna. Sai ya ce ba ya da aya, ba ya da hadisi don wa ilimi adalci. Amma duk da haka sai an ɗora mai sharri, sai an mai sharri. Jama'a muna ganewa? Kuma wani ya ɗau wannan labarin, wai sai ga gidajen jaridun 'yan bid'a suna bugawa, nauyin ɗaukan nauyin jinyar mace yana kan iyayenta ba kan mijinta ba, sai ƙasa a rubuta Ibrahim Jalo Jalingo. Sai wani ya ce ala tsine mai, ala mai kasa. Maimakon ya ce malaman fikihu, e ko ba haka ba, malaman fikihu, amma sai a ce Ibrahim Jalo Jalingo. Wai me ake so a tabbatar? Ya za a yi a soke shi? Yanzu wanda ya ɗauki wannan magana ya yada, idan suka tsaya da wannan malami ranar tashin alkiyama, me zai iya faɗi? Asha'i'at. Me zai iya faɗa? Duk wannan an saba yi. Akwai wanda ya je fadan sarki, mu sarki muke cewa garinmu ko unguwanmu sarki, wai na ce baban sarki ya mutu mushiriki, sarkin gari, na ce baban shi ya mutu mushiriki. Aka cika a fada, aka aika a je a kai mun takarda kuma a nemo ni, ana nema na a fada, fada gidan bankashi. Na dawo makaranta da littafi, kai baka san ana ta neman ka a fada ba, ana nan an cika. Ai kayi babban laifi, ka ce baban sarki ya mutu kafiri mushriki yana wuta. Muka runguda muka tafi fada, ina zuwa na ga an cika, ga yanan ya zo, nan ka ya iso, ya iso, shigo gaba, kai irin masu bambaɗancin nan. Shi kuma sarkin Allah ya sa na tsatse ne. Ke ga ce malam barka da zuwa, bismillah, aka bani wurin zama, aka ban kujera kuma nan ɗane ne zaune. She ka yi haƙuri, mun sa a nemo ka saboda fayyace bayani, kaji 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 abin da aka faɗa. Na ce to yana da kyau ka zo ka yi wa mutane bayani saboda kada al'umma su ainihin munana maka zato. Kaga shi na da ilimi kuma yana da wayewar kai. Ka ce mai gidanmu ya mutu kafiri mushiriki kuma yana wuta. Na ce to lallai aka shaɗe wannan magana, na farko zan so in san wanda ya faɗa, na farko ke, kuma a ina na faɗi haka. Sai wani ya tashi, ka faɗa mana masallaci kaza lokacin da kake wa'azi da la'asar ko kana. Sai wani dattijo ya tashi ya ce kai wani ka ji tsoron Allah, ni ina nan ya wa'azi bai faɗa haka ba. Abin da ya faɗa cewa shirka ne a rataye ƙaho a gida ko ƙahon rago da laya da ake ratayewa a ƙofar gida ko a zaure. An lura abin da ya faɗa kenan, amma bai kira sunan kowa ba. To me ake nufi yanzu ba ga ƙaho nan ba? Wai yanzu waye ya ce baban sarki bushirki? Kai da ka nuna. Yawa nan ne shi ne sarki cewa ne ai bai ce gidan nan ba, kuma bai faɗi sunan kowa ba. To nan ne ya kashe wannan magana, aka samu magana ta wuce. Irin wannan matsaloli suna nan da yawa. Sha'i'at ya ɗame jita-jita, idan ba bincike irin haka sai labari ya yaɗu. Shi yasa ka ga yanzu wai sai a zo ana tuhumar wane ya zagi annabi ko ya aibata annabi ko ya taɓa daraja annabi, waɗanda za a aje su tuhume shi sai kaga su ba su ma san waye annabin ba. Annabin ma ba su san shi ba, darajar annabin ma ba su sani ba, ba su iya tantance me ya taɓa darajar annabi. Wasu 'yan siyasa ne kawai za a aje da wasu mutane na zara idanu ba su ma dai san inda aka sa gaba ba a duniya. Wai da haka ne za su gano wai a wannan zamanin ne kaɗai jahilai ke wa malami hisabi. A wannan zamanin wanda ba su san inda musulunci ya sa gaba ba, wai su za su yi wa malami hisabi. Idan kowa zai je ya ci an zagi annabi, kotuna za su shiga, za su cika da maganganu, fada-fada za su cika da maganganu, gidan gwamnati, ina jin gwamnati ba za ta yi aiki ba.
Kullum tana nan shari'a, wani ya zagi wa, wani ya zagi annabi. Allah ya gyara zuciyarmu. To dan haka dai mu sani cewa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamu, ku je ku faɗi game da Allah abin da ba ku sani ba. Manzon mu annabi Muhammad ya ce kafa bil mar'i kadiban, mutum ya isa ya zama gingime man makaryaci, an yuhaddisa bi kulli ma sami'a, ya ba da labarin duk abin da ya ji. Komi ka ji sai ka yada, sai ka faɗa, ka isa ka zama cikakken babban gingime man makaryaci. Ya ishe ka zunubi a ce komi ka ji sai ka faɗa, ya ishe ka wahala. Yau ba wannan ya jefa ba a cikin matsala ba, kaga mutane kamar dattawa amma shekaru kaɗai gare su ba girma sai gulma. A to in ka koma magulmaci ai ka koma tsoho. Kwarai kuwa, kawai ka daina gulma, ka tuba, ka daina yaɗa jita-jita. Magana ta zo a ji a bakinka aka ji ƙarya, yi wa wane sharri, yi wa wane yarfe. Kai Allah ka gyara zuciyarmu, Allah ka shiryar da mu. Lallai babu ko shakka duk wanda zai riƙa ba mutane labarin duk abin da ya ji, jadiran an ya ka'a fi khati'atil kadhibi, wannan ya dace ya fada cikin kuskuren ƙarya. La siyama annahu laysa kullama yusma'u yuqal, ba duk abin da ake ji ake faɗa ba, ba duk abin da ka sani zaka yada ba. Hadisi ya zo na annabi sallallahu alaihi wa sallama an qila wa qal, annabi ya hana an ce an ce, wa kasratul qili wal qal, da yawaita an ce za a ce, annabi duk ya hana. To kaji kai, ko da hadisin annabi ka faɗa wanda kana ganin anya wannan hadisin ba ƙarya ba ne, to kai ma ka zama makarici. Mutane suna ɗauko abin da suke ji ne kawai na maganganu wa ahkam da hukunce-hukunce, wa fatawa da fatawan malamai, wa akhbarun da labarai, wa hadathun da abin da ya faru, sawa'un ta'allaqat bil awda'il ijtima'iyya, abin nan ya shafi zamantakewa ko ya shafi tsaro ko ya shafi kasuwanci ko siyasa. Yanzu fa kowa ya koma ɗan sharhi, ko ba haka ba? Mutum sai ya kafe kyamara yana bayani akan matsalolin al'umma. Ɗan jarida yana magana kan al'amuran addini. Ɗan jarida, ban san ko kun taɓa ji ba. Na taɓa ji a wani shiri ko dai something idan mikiya ko wane ne, wai suna magana akan yawan haihuwa 'ya'ya, yawan haihuwa, mutum ya haifi 'ya'ya barkatai ya kai su almajiranci, waye waye, suna ta sukar abin da maganganu. Magana ake ta yawan 'ya'ya, kamata ya a nemo malamin addini ya tattauna akan haihuwa, yawan haihuwa, amfaninta da illolinta a mahangar shari'a, ko ba haka ba? Idan kuma ana neman experience ne, mu da muka tara 'ya'yan barkatai ake zagin mu, ai mu muka cancanta mu yi magana. Bai yiwuwa kana ɗan boko da 'ya'yanka ƙwara biyu tak ko uku tal, ka zo kana magana kan tara 'ya'ya. Me ka sani game da tara? Ka tara ne? Baka tara. Mu da muka tara, we are the ones in the right position to explain. Mu ne, mu muka dace mu yi bayani, ko ba haka ba? A to haihuwa sama da 40 wasa ne? Eh, yawwa malam, ko kashi kai su 40 ai a jinjina maka. Yawwa, ko ba haka ba? Yawwa, idan kana son bayani akan yawan haihuwa, ka zo ka zauna da mu. Mu ne muka haihu da yawa. Yanzu kai ko kallo na kai, ai kai ka san alhamdulillah. Ka kallon da kyau, sama da rai 40 ya fita a jikin nan nawa, kuma ga ni gyam cikin hikima Ubangiji. Kuma nan zan ci gaba ne, ba tsayawa zan yi ba, saboda ban gamsu, ban taɓa gamsuwa cewa haihuwa aibu ba ce, ban taɓa gamsuwa ba. Duk wanda ya ga duniya an yi yawa ya rage kanshi, mu ɗan samu iska, mu samu fili, da kuma haka ba? Duk wanda ya ga duniya an yi yawa, malam, ka dube mu a masallacin nan, duk mun zo bautawa Allah. Allah ya saka wa iyayenmu alkhairi da suka haife mu. Sun haife mu gashi muna bauta Allah, sun haife mu gashi muna addini. Dama ana haihuwa ne don a yi mai Addini. Me yasa idan ana magana yawan haihuwa sai wanda ya haihu da yawa aka samu matsala ake misali, ba a misali da wanda ya haihu da yawa aka samu alkhairi? Manyan malamanmu irin su Alaramma Yahuza Bauchi, Allah ya ƙara masa lafiya, yana da 'ya'ya sama da 30 da yawa, mahaddatan ƙur'ani, manyan malamai, alarammomi. Bai kamata mu yi misali da Alaramma Yahuza Bauchi ba? Babban malami irin su Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun yana da 'ya'ya da yawa, mahaddatan Alƙur'ani da malamai, bai kamata a yi misali da shi ba? Irin su Sheikh Sani Yahaya Jingir yana da 'ya'ya sama da 30, kusan 40, malamai masu ilimi fanni daban-daban, bai kamata a yi misali da shi ba? Irin su Sheikh Alhassan Sa'id Jingir, mataimakinsa da ya rasu, shi ma yana da 'ya'ya da yawa, wasu malamai, wasu karatun lauya, wasu karatun kaza, bai kamata a yi misali da shi ba? Irin su Sheikh abin nan Dr. Alhassan Sa'id Jingir yana da 'ya'ya da yawa, Dr. Wane, Dr. Wane, Sheikh Wane, Sheikh Wane. To sai ga kuma malaminmu, babanmu, maganin kukanmu, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina, Sautu Sunna, dattijon alkhairi. Yara nawa ya haifa? Cikinsu nawa ne malami mai wa'azi, mai karantar da jama'a? Nawa ne yake da'awa? Nawa ne ma'aikaci? Bai yiwuwa kawai ka zo ka ɗauko aibun kana faɗa saboda kai wakilin Yahudawa ne. Wai idan ana so a soki haihuwa, sai a zo a unguwa a yi wani ƙaton signboard, sai a yi wani mutum gashi a keke ya saka irin rigar nan korar talauci, wata riga, wai gashi a keke ya goyo matarsa, matar kuma tana da ciki rundundun, sannan kuma ga yaro ta goya a baya, shi kuma ga wasu yara ya sa a keke, ga wahala. In ka tara 'ya'ya haka za ka zama. A ƙarya ne wallahi, ƙarya ne wallahi. In ka tara 'ya'ya albarka ne. Ka je masallaci ka ce Allahu akbar, su ce Allahu akbar. Ka ce sami Allahu liman hamida, su ce sami Allahu liman hamida. Ka ce rabbana lakal hamd, su ce rabbana lakal hamd. To ka je da karatun yake, amma da yake shegantaka ce, wakilan Yahudawa ne. To kaji, mu ba mu ga aibun haihuwa ba, kuma za mu ci gaba da haihuwa. Wanda yake ciyar da mu ya daina. Ko ba gaba? Wanda yake ciyar da mu ya daina. In dai kai ke ciyar da mu, to ka daina, mu ci gaba da shan wahala. Wai wani lecturer mu ne a abin nan, muna karatu, sai aka ce mishi tun wancan lokacin ina da mata huɗu da yara kusan 20 da wani abu. Ya ce, "You must be joking." Ce, "No, I'm not joking, and that is the reality." Eh, yawwa, ya kallan da kyau, ni ma na kallai. Ato da ka gan ni ka gan shi, ka san ya fi ni shan wahala. Allah ya ce nahnu narzuquhum wa iyyakum. Allah ya ce mu muke azurta 'ya'yan da ku din ma. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Wai me yasa mutane kullun negative abin nan abu suna kallon shi bai bai? Yara da suke almajiranci suna bara, ba ma goyon bayan almajiranci da bara. Mun yadda da karatun allo, karatun tsangaya, don ni almajirin tsangaya ne, kuma har gobe ina alfahari da tsangaya. Ina wa malamai na, iyaye na, malaman allo, malaman tsangaya, ni tsakanina da su ba cin mutunci, sai dai Allah san barka, sai addu'a da fatan alkhairi. Amma zamani, Allah shi ke da zamani. Jiya ba yau bace. Mu muna zuwa gonan malam noma, yanda tsarin yake ma da ba haka yake ba yanzu. Da haka in ka kai yaro almajiranci, ka aje buhun shinkafa, buhun masara, buhun wake, buhun dankali, buhun kaza, kai ka san ɗanka cin abinci gare, sai ka aje yana ci, in ya ƙare a kirawo ka ka kawo, kai supply. Ko ba haka ba? Ba kai ka haife shi ba? Allah ta'ala ya ce da ɗa da uwa, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka haifa ma ɗa shi zai ciyar da uwar, ya ciyar da ɗan da kyautatawa. Kenan ba za ka ɗauki ɗa ka kai titi ya ciyar maka ba. Kai ka haifa, ka je ka dire shi a makaranta allo, rigar sawan shi tana wuyan al'umma, abincinsa yana wuyan al'umma, sabulun wanka yana wuyan al'umma, kula da lafiya yana wuyan al'umma, wai da sunan ya je koyon Ƙur'ani. Wannan kuskure ne, wannan kuma ba daidai ba ne.
Ana ganewa? Malami a matsayinka na alaramma, malamin allo, gidanka ɗaki huɗu, matanka biyu ko uku, ka ɗebo 'ya'yan jama'a, ka ɗau abin da kake iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kuma dole gwamnati ta shigo cikin abin. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma ko ba jima ko ba daɗe, gwamnatin sai ta shiga, ko dai ta shiga da taimakawa ko ta shiga da mai da rusawa, amma sai ta shiga. Jama'a muna gane wannan? Yawwa, abin da za a tambaya, ni da nake da 'ya'ya da yawa, akwai ɗaya da baya zuwa makarantar Alkur'ani? A'a. Akwai ɗaya da baya zuwa makarantar boko? A'a. Jama'a muna gane wannan? So bai yiwuwa ina da 'ya'ya suna karatun addini, suna karatun zamani, sannan ka zo kana kawo wasu abubuwa da sunan kana so ka zo ka ainihin tsorata ni. Ko ka ce za ka tsorata mu, mu ba za mu tsorata ba. Ana ganewa? Wallahi ba za mu tsorata ba. A to ni yanzu misali in ma na tsorata ya zan yi to?
Har ga yi.
Eh? Ba fa wai za a yi ba ne, ai za a ake shiri ba idan an dawo ba. Ana ganewa? Yawwa, yadda ka je ina gaya ma gaskiya ne. In an ƙirga haihuwa sama da 40 sama. Eh, masu rai 38.
Allahu akbar.
38 masu rai.
Allahu akbar.
Kuma banda su ina da na riko, kila ni ba ma san adadin su ba, kila sun kai 10.
Allahu akbar.
To mutum ɗaya kawai yana da huɗu a hannuna, wani yana da ɗaya, wani yana da biyu. Duwa yake riƙe su? Eh? Ni fa ba na complain, ni ban yi complain ba, amma kai kana yi a madadina, na aike ka? Eh? Ni ban yi complain ba, saboda na san cewa tuni dubara ta ta kare tun akan cikina na gane ban iyawa. Wallahi tun a ciyar da cikina na gane ban iyawa, sai dai Allah ya tallafa mani. Bare kuma sama da mutum 50 a rana kullum ina ci da shi, sama da mutum 50.
Allahu akbar.
Kallon da kyau, zaune nake, ban tashi ba. Kuma ciyarwa a Abuja ba ma a nan ba inda abinci yake da arha, a'a can inda tsadar take, can ƙurya. Eh, ba haka ba. Kuma kullum muna ci muna sha. Yara za su makaranta a ba su 7,000 kuɗin mota ko 8,000 ko 10,000. Wannan kawai kuɗin mota ne kullum. Kuma su je boko su dawo. Kullum zan ba yara 7,000 su kuɗin mota su je karatun boko, amma a haka sai da wani ya ce mun ɗan Boko Haram. Na duba na ga kuɗin da nake kashewa a boko, wai amma har yanzu ban tsira ba. Eh? Ka duba ka gani. Wato dole sai an yi sharri. Tun daga ranar Litinin har Juma'a haka zan ware naira 7,000 7,000 ko takwas takwas, banda kuɗin makaranta, banda kuɗin abinci, wannan kawai iya kuɗin mota ne. A senior secondary ina da yaro ya fi 10, banda junior, primary da nursery ne ba ma san adadi bai dan an ƙirga. Misali, ba wanda baya karatu, iya aljihuna, iya kuɗinka, iya shagalinka. Amma duk da haka wasu sai sun zage mu, a zo a yi ta haihuwa kaca-kaca, an haihu ɗin kuma za a ci gaba ma. Allah ya gyara zuciyarmu. Ɗan uwa, wallahi mu kiyaye kanmu akan yaɗa jita-jita, an ce za a ci, wane ya yi kaza, wane ya faɗi kaza. Ɗabi'a ta munafukai an riga an ɗauka. To kaji abin da zai baka mamaki, duk lokacin da jahilcin mutum ya yi yawa, mutumin da yake magana ya zama jahili, to za ka ga yana da ƙarancin tsantseni, za ka ga yana da ƙarancin tsoron Allah. Ana ganewa? Yawwa, da al'amari ya zo sai su gaggawan yaɗa shi, wane kaza ne, wane kaza ne, an ce wane ba kaza ne. Eh, yarinya nawa ce ta ƙi auruwa a unguwarsu saboda an mata sharri cewa tana bin maza? Yarinya an mata sharri cewa tana bin maza, sai kowa ya ƙi aurenta. Waɗanda suka ce tana bin maza, da za ka zo ka aje su Tsakani da Allah su nuna maka sun kama ta turmi, me ake ta taɓarya, turmi taɓarya, wallahi ɗaya ba ka samu. Malam, ranar lahira idan ka ga Allah yana casa wani mutum, kar ka tausaya mai. A duniya ba ƙaramin ɗan iska ba ne. A to ai sunan shi kenan. Ka riƙa ƙulla wa mutane sharri. Baiwa Allah ta wuce da hijabi, ya ce wannan ai hijabin banza ne, zuwa ake a tuba hijabin kaza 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 kaza. Kuma kai ma uwarka tana sa hijabin, haka ake tube shi? Ko yaya karatu? Ko wannan uwar wani ce ba kake wa haka? Ko ba haka ba? Yawwa.
Gaskiya ne.
Ba daɗi, amma gaskiya kenan. Haka kawai baiwa Allah ta wuce da hijabinta. Innal ladhina yarmuna al-muhsanati al-ghafilati al-mu'minati lu'inu fid dunya. Allah ya ce waɗanda suke jifan muminai wanda suka kame, Allah ya tsine musu a nan duniya, Allah ya la'ance su. Babban malaminmu Fadilar Sheikh Alkasim Hotoro hafizahullahu ta'ala, Malam Alkasim Hotoro, ni ban yi zama da wani malami da rayuwar shi take burge ni tana ban sha'awa kamar Malam Alkasim Hotoro ba. Don haka wasu za su ce maka Sheikh Alkasim Hotoro yana da zafi. To ai dole ya zafi. Kana fara gulma zai dakatar da kai. Ka je ka kai mai gulma. Yanzu in je in kai gulmarka, malam, sai na dawo ba mutunci. Ko an ce in ƙara an jima, ba zan ƙara ba. Sheikh Alkasim Hotoro wanda yake Kano, wani ku ya gwada ya je kai mai gulma. Amma kakka ban labarin yadda kuka yi, kawai daga can kai kwana. Ka je ka gwada. Sai suna cewa wai mutum ne mai zafin rai. Ah, mutanen yanzu in ka buɗe musu ƙofa, gulma ba he ta cika kunnanka ba? Eh? Baka isa ka je wajen Sheikh Alkasim Hotoro ka soki ɗan uwanka musulmi bai ƙyale ka. Baka isa ba ka faɗi aibun wani mutum a wurinsa sai ya ba shi kariya. Buɗe kunnanka kana ji ana zagin wani, duk wanda ka ba ƙofa yana zagin wani, yana cin mutuncinsa, to yadda ka buɗe yana cin mutuncin wani, haka kuma zai buɗe a ci mutuncinka kuma. Nawa aka yi? Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka mu sani cewa manzonmu Annabi Muhammad yana cewa man tatabba aurata akhihi, duk wanda yake bibiya al'aurar dan uwansa sai ya gano kuransa ko aibinsa dan ya yada, tatabba Allahu auratahu, Allah zai bi al'aurarsa hatta fadahu fi baiti, har Allah ya tozarta shi a gidansa. Wa yake zuwa? Ina yake shiga? Me yake yi? Ina ruwanka? Ina ruwanka? Wallahi mutane sai mun shiga hankalinmu, sai mun shiga hankalinmu. Ina ga nan nake ba da wannan ko a ina na faɗi wannan. Wani ɗan uwa ya zo, ɗan uwa ya zo garin Abuja. Ban san zai zo ba sai ya kira ni a waya. Ya kira ni cewa ya zo Abuja amma kwana ya kama shi. Na ce, a madalla, alhamdulillah, mun yi murna, muna maraba da kai. Na gaya mai inda nake, ya zo muka je muka gabatar da karatu. Malami ne mai wa'azi, ya yi karatu, ya yi wa'azi, muka je gida. Kafin mu zo sai na kira ɗaya daga cikin yara na, na ce a kawo abincin malamin da komi da komi, a kawo hotel kaza. Da haka ko da zan zo daidai gurin sai mu shiga aje a yi maganan ɗaki, a ɗau abincin shi a sa a ciki ya je ya kwanta. Na bar yaro na ɗin da wannan malamin da sauran jama'a tsaye, sai na shiga in je in tambaya akwai ɗaki kuma nawa ne. Ban kai na shiga ba, a waje fa wani gungun Hausawa. To waɗannan fa malamai kenan, ka duba ga malami fa kenan, malamai kenan fa, ka duba ka gani.
Taimako ya mana.
A'a, mun zo hotel. A shine maganan mana, wai malamai kenan fa. A'a, ba malami ba, gafaka ce ni. Ka duba ka gani.
La ilaha illallah.
Don Allah, wannan wani irin masifa ne, wani irin bala'i ne wannan. Yau fa ɗakin Ka'aba kewaye yake da hotel, Daru Tauhid, ka duk hotel ne. Zamanin Umar ɗan Abdulaziz shi ya fito da hotel.
Ya ce a gina ɗakunan kwanan baƙi, idan baƙo musulmi ya zo a bashi kwana ɗaya ko biyu ya zauna kyauta, in ya wuce haka ya ci gaba da biya. Ya samu rufin asiri ko musulunci ya samu kuɗin shiga. Idan mutum ya shiga ciki ya saba wa Allah, an aike ka ka leƙa ka gani? Wani ya shiga gidansa ya sha giya, wa ya ce ka leƙa giya yake sha? Ɗan kai giya ce a ƙwaryan nan ko hura ce? An aike ka? Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir. Jama'a muna ganewa? So mu gyara, mu yi ƙoƙarin gyara zuciyarmu. Mu yi ƙoƙari mu gyara zuciyarmu. Yanzu na zo garin nan a hotel na sauka. To sai me? Da gine-ginen yanzu ma ya saba da na da. Da ana yin gida da zaure da sauransu. Baƙo zai kwana a zaure. Ko ba haka ba? Haka muka ga iyayenmu. Yanzu ko ba a ma haka. An samu canji da zamani, Allah shi ke da zamani. Sannan kuma a gidanka, kana gidanka da iyalinka, me kuke ban sani ba, ni kuma ina masauki abuna baka sani ba. Haka ya fi mana. Muna ganewa? Wai me yasa zukatanmu, me ya faru da mu ga musulunci amma zukatanmu suka gurɓace? Allah ya gyara zuciyarmu. To dai mu sani, a Ummuna Aisha a lokacin da aka jefe ta da alfasha, aka samu mutane suka yi mata rubdugu, matar manzon Allah. Matar manzon Allah, ina jinjina maganan nan, matar annabi. A ce duk duniya ba wadda ta lalace sai matar annabi. Akwai hankali a cikin wannan. Amma matsiyata, munafukai sai da suka jefi matar manzon Allah. Da aka gaya wa Ummuna Aisha abin da ake zarginta da shi na alfasha, sai da ta yi wato wani irin suma ta yi, sai dai aka ci gaba da zuba mata ruwa. Ummuna Aisha tana ta wasa, da yake yarinya ce, tana wasa abinta, bata ma san me ake ba. Annabi ya shiga kunci, sai da ya kai annabi ya ɗauke ta ya maida ta gida. Annabi in ya shiga gida baya fitowa. Waɗanda suka sa annabi cikin kunci, Allah zai ƙyale su? Ummuna Aisha, mahaifinta ya rasa inda zai sa kansa. Aminin manzan Allah ya rasa inda zai sa kansa. Malam munafuki, munafuki bai ji daɗi ba. Suka ƙulla mata sharri. Allah ta'ala ya bar maganan, Allah bai ce komi ba sai da aka yi kwanaki. Magana ta nuna, ta nuna, ta nuna, wanda zai afka ya afka. Allah ya taso shugaban mala'iku, mala'ika Jibrilu, mala'ikan wahayi, ya ce je ka jera musu waɗannan ayoyi. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsibuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum. Allah ya ci gaba da rubdugu, ya ce waɗanda suka yi wannan aikin a ba su bulala 80 80, kowa ya shiga hankalinsa. Amma ya ce wallazi tawalla kibarahu, wanda shi ya ƙirƙiro labarin, wanda ƙaryar ta fara fitowa daga wurinsa, Allah ya ce ba yafiya, a bashi sai ya zo lahira ya tarar, shi kar a buge shi. La ilaha illallah. Allah ya ce a bakka sai ka zo lahira. Kai, wannan ya shiga uku, ya taɓe, ya lalace. Ko da yanzu ba a hukunta ka dan ka kulla mutane sharri ba, za ka je lahira za ka gani. Wane ɗan ta'adda ne, wane ɗan boko haram ne, wane ɗan kaza ne, wane ɗan luwaɗi ne. Yanzu akwai gwamnoni da an riga an yi musu tabo cewa 'yan luwaɗi. Babu? Gwamna kaza ɗan luwaɗi ne, haka ake cewa. Wanda ya faɗa ka ce tsakaninka da Allah ka taɓa ganinsa yana luwaɗin? Domin za ka maimaita gaban Allah, ba gabana ba ne. Ka taɓa gani? Wallahi in bai yafe maka ba sai kun yi shari'a a gaban Allah. Kuma ko da ɗan luwaɗin ne, ai baka gani ba, kai a wurinka menene? Ba ɗan luwaɗi ba ne, saboda baka shaida ba. Wallahi wasu bayin Allah wata rana suka yi wata magana, wallahi har sai da na ga duhu. Wasu manyan mahaddatan Ƙur'ani fa, ya ce kaga wane da wane da wane da wane, manyan mahaddatan Ƙur'ani ya lissafa, sai ya ce duk luwaɗi ake yi da su. Wallahi wannan ni yake baki na ya harɗe, harshe na ya sarƙe.
Na kai dogon lokaci na kasa furta kalma. Mahaddatan Alƙur'ani ya zaɓa, gingima gingima mahaddata, ya ce wane da wane da wane, sanannu fitattu malamai, ya ce duka luwaɗi ake yi da su. Za ka maimaita a gaban Allah. Kaga wane kaza neman mata yake yi, neman mata yake, haka suke yi. Kullum wayoyinmu cike suke da magana, musamman ɗan mu'ashara. Wata matar bai san ta ba, bai san daga inda ta fito ba, ta shiga uku, tana nema ya sama mata mafita. Cin mutuncin bayin Allah, yaɗa ƙarya da yaɗa jita-jita. Sanatawa ne ɗan luwaɗi ne, gwamnawa ne manemin mata ne, gwamnawa ne yana shan jini. Ba haka suke cewa ba? Wai me yake damun kwakwalenmu ne? Yaushe za mu daina ƙarya? Yaushe za mu daina irin waɗannan halaye? Ka ɗauka ma yana yi. Mai manzan Allah ya gaya ma, man satara musliman, duk wanda ya suturta musulmi, satarahu Allahu yawmal qiyama. Ranar lahira Allah zai rufe asirinsa. Allah ya kira shi gefe, wane eh, ka san kayi kaza, eh kayi kaza, eh rana kaza, eh to na rufa ma asiri kuma na yafe maka, je ka. Me yasa? Saboda a duniya ya rufe asirin dan uwansa musulmi. Me yake damu mu? Wannan mummunar ɗabi'a wallahi mu yi ƙoƙari mu daina ta. Wane yayi kaza, wane ma kaza ne. Yanzu na game mana maganar Sanata Shehu Buba yana ɗaukar nauyin 'yan ta'adda. Wannan wani irin magana ne? A ina? Wai me muke so mu zama? Ni na faɗi wannan, na ce yana da wahala musulmi, a ji magana ta, musulmi mai sallah ya goyi baya a kashe ɗan uwansa musulmi. Ni ban yarda da wannan ba, sai in ya aikata na gani tabbas, to wannan sai in karɓa. Amma ban yarda musulmi zai iya haka ba inda yana da imani. To don haka Ummuna Aisha ita ma an kulla mata irin wannan sharri an yi. So don haka za mu duba gabar da ta dace a tsaya. Ya yanayin lokaci mana? To lokaci ya yi, ya kamata mu tsaya. Akwai gaɓoɓi da yawa muhimmai. Kamar da aka sani, radda Allah ya ba da dama wata haɗuwa ta zo, akwai maudu'ai daban-daban. A dunkule, na san malam zai yi ta'aliki. Ina janyo hankalin kaina da na 'yan uwana musulmi, mu kama bakinmu, mu ragewa menene asusunmu na lahira, mu rage mashi zunubi. Muna ganewa? Mu rage wa asusunmu na lahira zunubi. Duk abin da baka sani ba, ka kama bakinka akai. An lura? Ba dole sai ka yi ƙarin bayani akan komai ba. Ko da comment ka yi a Facebook, ko ka mutu, comment ɗin fa yana nan. Ka ji matsala fa? Ko kai ka mutu, akwai waɗanda suka yi tsiyataku, suka yi rashin mutunci a Facebook, bayan sun mutu yan uwan suka zo suna roƙon mutane don Allah a goge waɗannan videos ɗin, a taimake su a goge. Tabbas in ya zo hannunka ka taimaka musu ka goge, ka taimake su. Amma in ya ci gaba da yawo suna yaɗa barna, mala'ikan rubutu ba zai daina ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
In Allah ta'ala ya kai mu gobe tsakanin mangariba zuwa isha'i, saboda yanayi na lokaci kuma malam ya sha tafiya, yau ya iso garin nan ƙarfe 2 rana, abinci kawai ya ci ya sallah, muka tafi garin 'yan ɗaki ya muhadaran mata zuwa ƙarfe 6, daga can aka wona aka dasa. Akwai buƙata a tausaya mashi kuma a tausaya muku, ya koma masauki ya ci abinci ya kwanta da wuri domin gobe a dasa inda aka tsaya. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Shi da ma malam ɗan jihar Katsina ne, zama ne ya kai shi Kaduna, zama ne ya kai shi Abuja, ɗan gida ne ya dawo gida. Hadihi bid'atuna Ruddat ilaina. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa.